أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وصلى الله على النبي الكريم. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Ci gaba da karatu cikin littafi na ƙawa'idi, daidai yadda mun tike a bayani na la ilaha illallah Muhammadu Rasulullah da ma'anarsa a wannan rana tamu mai Alhamis mai albarka ta Alhamis. Za mu wato ainihin ci gaba a daidai yadda Malam ya ce ga yadda tahiya take. Tahiya da ake faɗa mutum ya yi zaman tahiya a sallah, kamar da karanta farillai na wato ainihin sallah, akwai zaman tahiya a ciki, musamman tahiya da ya shafi na tsakiya da kuma na ƙarshe. Na tahiyar tsakiya, zaman tsakiya, in raka'a, in sallah mai raka'a wato uku ne, sunna ce. In kuma sallah mai raka'a wato ainihin wato a biyu ne, kamar asubahi, farilla ne. In kuma wato ainihin tahiya ne na zaman ƙarshe, ko a wace sallah farilla ne. Malam ya ce attahiyatu lillahi. Shi tahiya ga yadda yake: attahiyatu lillahi, ana yin shadda wa yawon ɗin. Attahiyatu, wato ya'un guda biyu ne a wurin. Lillahi, kyawawan gaisuwa sun tabbata ga Allah. Azzakiyatu, azzakiyatu, ba azzakiyatu ba, azzaki, azzakiyatu, sarkaka gaisuwa sun tabbata ga Allah. At-tayyibatu, kyawawa masu sabta, as-salawatu, na salloli, lillahi, ga Allah suke tafiya. Wato Allah Maɗaukakin sarki yana karɓan kyawawan salloli ne da kyawawan ayyuka da kyawawan sarkake shi. Assalamu, aminci, alaika, a gare ka, ayyuhan nabiyyu, ya kai annabi. Wato tahiya da ya samu asali ne lokacin da Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam ya yi Isra'i da Miraj. To wannan Isra'i da Miraj da ya yi, sai wato ainihin suka je Sidratul Muntaha. Sidratul Muntaha, mala'ika Jibril ya ce nan ne wajen tsayawa na, ba ban taɓa wuce nan ba, ya kai annabi. Saboda haka kai ne za ka wuce ka ishe zuwa wurin mahaliccinmu Allahu subhanahu wa ta'ala. Sai Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam ya wuce gaba, iya tafiya can zuwa wurin kursiyin Allah, sai suka yi wannan wato ainihin gaisuwa da Allah maɗaukin sarki. Allah ya ce wa shi manzo Allah ne fara cewa attahiyatu lillahi, azzakiyatu lillahi, at-tayyibatu salawatu lillahi. Wannan yabo ne yayi wa Allah maɗaukakin sarki. Sai Allah maɗaukakin sarki ya mayar martani, wato ya amsa mai, yake cewa assalamu alaika, amincin Allah ya tabbata a gare ka, ayyuhan nabiyyu, ya kai wannan annabi nawa, wa rahmatullahi, da rahamar Allah ya tabbata a gare ka, rahamata ya tabbata a gare ka, ya kai annabi. Ta'ala, Allah nan maɗaukakin sarki ne kuma, wa barakatuhu, da albarkokinsa su tabbata a gare ka. Sai manzo Allah ya mai da martani, wato ya amsa da kuma cewa assalamu alaina, amincin Allah ya tabbata a gare mu baki ɗaya, mu al'umma, mu musulmi, mu mutanen duniya, mu 'yan adam da ma sauran talikai baki ɗaya. Wato manzon Allah sallallahu alaihi wasallam saboda sansa da al'ummarsa da kuma nuna yadda wato yake son wato jama'arsa baki ɗaya, shi yasa ya ce amincin Allah ya tabbata a gare mu, ba ya ce amincin Allah ya tabbata a gare ni ba, bai ware kansa ba. Saboda haka assalamu alaina, amincin Allah ya tabbata a gare mu, wa ala ibadillahi, da kuma akan wato bayan Allah, as-salihina, kuma bayan Allah nan nagartattu, ingantattu, masu aiki na ƙwarai, masu yi domin Allah, masu wato ayyukan ibada, masu sada zumunci, zakka, masu fidda wato ainihin abin da Allah ya dace su fidda a dukiyarsu, masu ainihin wato ainihin a yin al'amura domin sa.
Shine ibadullahi as-salihina, masu gaskiya, masu sada zumunci, ibadullahi salihina. Duk bayin Allah salihina suna aikata ayyuka na ƙwarai, suna wato ainihin umarni da ayi aiki mai kyau, kuma suna hani da mummuna. Shi yasa Allah madaukakin sarki yake cewa lallai musulmi duk lokacin da ya kasance baya ɗabbaka ayyukan addininsa, baya yin su tsari-tsari nagartattu, to imaninsa bai cika ba, bai zama salihi ba, shi dai kawai musulmi ne. Saboda haka Allah ya ba mu ikon kasancewa cikin muminai kuma musulmi. Ashhadu an la ilaha illallah, manzo Allah ya ci gaba da cewa ashhadu, lallai na shaida, an la ilaha illallah, babu abun bautawa da gaskiya sai Allah. Kuma wannan Allah wahdahu, shi kaɗai yake, shi kaɗai yake a cikin wato ainihin mulkinsa, shi kaɗai yake a cikin gudanar da ayyukansa, shi kaɗai yake a wurin da za a bauta masa, ba a haɗa shi da wani. La sharika lahu. Manzo Allah ce la sharika lahu, bai da abokin tarayya, bai da mataimaki, bai da wanda yake agaza masa, bai da wanda suke yin aiki tare, bai da kuma wanda ya jibince shi. Wa ashhadu, kuma ni ina shaidawa ya Allah, anna Muhammadan, lallai Muhammad ɗin nan ni da nake faɗa, in ji manzo Allah, anna Muhammadan, lallai annabi Muhammad, abduhu wa rasuluhu, bawansa ne ko manzonsa ne. A gaban Allah fa manzon Allah yake faɗin wannan maganganu, ya ce lallai ni bawanka ne kuma manzonka ne. Amma wani yau zai zo ya ce manzon Allah ba bawa ba ne. Ya za a ce manzon Allah bawa ne? Manzon Allah yana da fifiko, shi ba bawa ba ne, ya wuce a ce mishi abduhu. Bayan gashi nan kuma Allah ya faɗa, bayan gashi nan kuma ya tabbata a gaban Allah. Saboda haka a ajiye dukkan siffofin manzon Allah a gwargwadon yadda sunna ta zo, kar a ɗauke shi a kai shi wani matsayin da Allah bai kai shi ba, ko matsayin da bai tabbata a cikin hadisai ba. Saboda haka ba za a yi maganganun wasu gurɓatattu ba wanda bai dace ba akan fiyayyen halitta. Tabbas manzon Allah bawa ne ko manzonsa ne, kuma hakan bai tauye masa wani nakasu a cikin rayuwarsa ba. Yana da fifiko akan dukkan halittu baki ɗaya. Shi ne cikamakin annabawa, shi ne manzon da Allah ya bashi jagorancin dukkan talikai baki ɗaya, shi ne kuma fiyayyen halitta. Saboda haka wannan matsayi nashi yana nan, bawa ne ko manzon Allah ne. To a nan tahiyya ta tsaya. A duba da lokaci, za mu tsaya a daidai wannan wuri. In Allah ya kai mu sati mai zuwa, za mu karanta yadda ake wato ainihin karanta alkunutu da kuma wato ainihin yadda ya dace a karanta alkunutun, insha Allah. Allah ya karɓa mana karatun da muka yi, kurakurai da muka yi ciki Allah ya gafarta mana, ya ba mu ikon gyarawa. Wanda muka yi bisa daidai ba ikon mu ba ne, ba iyawan mu ba ne, Allah ne ya ba mu damar gabatarwa haka. Allah ya karɓa mana, ya ji kan magabatanmu, ya ƙara mana haƙuri da juriya kan wannan ayyuka na ibada da wato ainihin aiki na ƙwarai, ya ji kan magabatanmu, mu kuma da muka wato ainihin ke da aron rai a cikin wannan duniya, Allah muna roƙonka ka ba mu rayuwa mai albarka. Ya Allah muna roƙonka kowa da bukatotinsa na alheri, ya Allah ka biya mana baki ɗaya, ka ƙara mana lafiya ingantacciya. Ya Allah, subhanaka Allahumma bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta wahdahu la sharika lah, wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluh. Amin.